Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Macizai ne. A hankali Aziza ta bayyana ta zama mutum. Tana ganin mutane kwance a cikin jini, yara da manya, maza da mata. Allah sarki, wannan kenan, anan muka dakata a cikin littafi na 8, sai kuma shige na 9 kai tsaye. Hawaye ta share game da kama hanyar gida. Tana cikin tafiya Inna Findi ta kira sunanta. Aziza, cik Aziza ta tsaya, sannan Inna Findi ta ce, idan kin je gida, ki tambayi babban ku Magaji Bawa, su waye Banju da Bahula. Inna Findi tana faɗin haka bata kuma cewa komai ba, da gudu Aziza ta yi hanyar gida. Ko da ta isa har yanzu babba na zube a ƙofar gida ya kasa tashi. Da sauri Aziza ta ɗaga sa tana kiran sunansa. Babba, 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 a tsorace don ta yi zaton Azima ta yi masa wani abin ne don za ta aikata. Da ƙyar Aziza ta kama babba ta zo shiga gidan, ta ga har yanzu da sauran furen surfa a ƙofar gidan. Gashi babu abin da za ta iya yi wa furen surfan. Abu ɗaya za ta iya yi shine ta nemi taimakon Inna Findi. Tun kafin ta kira ta ma ta bayyana, ta kwashe sauran na bakin ƙofar kafin Aziza ta ja babba suka shiga gida. Suna shigowa Hajji wacce har yanzu tana maƙale ta kasa fitowa bisa ga cewa babban 'yan biyu bai ce ta fito ba, shi yasa ta ci gaba da makalewa. Ganin Aziza ta shigo da babba a hannunsa, Hajji fitowa a kiɗime tana faɗin subhanallahi, Aziza me ya faru da babban ku? Aziza bata tsaya ba wa Hajiya amsa ba illa randar ƙasa da ta nufa ta ɗebo ruwa mai sanyi ta watsa wa babba. Nan ya sauke ajiyar zuciya yana ji kamar numfashinsa zai ɗauke. Ruwan Aziza ta bashi da ƙyar ya karɓa ya sha, sannan ya dafe kansa. Sannu suke jera masa ba tsayawa. Sai zuwa can Hajja ta ce, wai ni kam Aziza kamar ɗazu na ga shigar ki bukka. Amma ta yaya kika fita a gidan ban gani ba? Ko ɓacewa kika yi? Hajja ta tambayi Aziza ne kawai, amma ga mamakinta sai ci ta yi Aziza ta ce, eh Hajja, ɓacewa na yi, saboda ba zan iya bi ta bakin ƙofa ba. Babba ya zuba furen tsirfa. Zaro ido Hajja ta yi. Ba ma Hajja ba, hatta babba da bai gama dawowa daidai ba ya ɗaga kai yana kallon Aziza wacce ta miƙe tsaye tana ja da baya, tana girgiza kai tare da hawaye mai ban tausayi, tana faɗin, gwamma a yi ta ta ƙare, yau za ku san wani irin yara kuka haifa. Hajja, babba, ku yi haƙuri, hakika ba ku haifi mutane ba. Babba, na san da hannunka za ka kashe mu bayan ka san mu ɗin suwaye. Na san ka gama gane Azima, ni ce dai baka gane ba, ba zan iya munafurtar ka ba babba. Da sauri Hajja ta miƙe tana faɗin, me kike faɗa ne haka Aziza? Kar ki matso inda nake, Aziza ta faɗa da ƙarfi. Hajja ta ce, sabida me Aziza? Ni fa mahaifiyarki ce. Tana faɗa tana ƙara kusanto Aziza da ke matsawa baya. Rintsa ido Aziza ta yi ta buɗe baki cikin haɗe rai cikin ɗaga murya ta ce, sabida ni macijiya ce, Azima da Aziza macizai ne. Aziza ta faɗa tare da komawa macijiya. Wani mahaukacin kara Hajja ta saka tare da yin baya-baya ta faɗi tim a ƙasa. Ganin haka ya sa Aziza komawa mutum ta yi kan Hajja, tana jijjiga ta tare da ambatar sunanta, amma ina Hajja ba ta motsi, numfashi ya tsaya cak. Cikin kuka Aziza ta ce, Hajja, ba dai haɗiye zuciya kika yi ba. Na shiga uku na babba, Aziza ta faɗa tare da juyowa wajen babba, nan ta ga shi ma ya sume. Randar ruwan ƙasar gabaki ɗaya Aziza ta ɗauka ta juya akan iyayenta, da ƙyar suka saki ajiyar zuciya suna dawowa. Aziza ta ce, babba waye su Banjo da Bahula? Wani zabura babba yana kallon Aziza, da sauri ya miƙe tsaye ya ce, dole kafin na san abin da ke yawo a jikinku sai na haƙo abin da ba na son haƙowa. Aziza, na fahimci ke ba kamar Azima ba ce, da a ce ke kamar Azima ce, yanda muka samu, yanda muka suma, da kin kashe mu. Na sha zargin Azima na son kashe ni, amma na ki bawa shaiɗan damar da zai saka min wasu wasi a zuciyata akan 'yar da na haifa ta cikina. Don haka zan gaya miki waye Banjo da Bahula da abin da ya shiga tsakaninsa da su, da abin da ya shiga tsakanina da su. Amma kafin nan zo mu je jejin fire. Firi. Saurin riƙe hannunsa Aziza, saurin riƙe hannun Aziza Hajja ta yi idan ta jajir, ta ce, ya isa haka babban 'yan biyu. Ka sha saka rayuwarka a cikin hatsari, gashi yanzu ta shafi yarana. Hajja ta fashe da wani matsanancin kuka tana zuba gwiwowinta a ƙasa. Da sauri Aziza ta kama hannunta. Ko kaɗan Hajja ba ta jin tsoron Aziza.
Ko kaɗan Hajja bata ji tsoron Aziza ba, cikin kuka ta ce, "Macizai, macizai, macizai, ni Jamila na haifi macizai? Ina, ba zai yiwu ba, ni kawai a dawo min da yarana." Hajja ta kuma sa kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. Rungume ta Aziza ta yi cikin tausayawa, domin kuwa Hajja abin tausayi ce ita da Baffa. Fita Baffa ya yi, ya je ya kirawo Arɗo da Ya Wuro da Inna Wuro da kuma tsohon sarkin Kwana, wato Baffa Mandi. Bai ɓoye musu komai ba, ya gaya musu komai. Hakika hantar cikinsu ya kaɗa fiye da tsammani. Arɗo ya ce, "Lallai kuwa idan har Banju ne ya dawo ɗaukar fansa, kisa bai ma yi komai ba kenan. Ashe kuwa idan ba a dakatar da Banju ba, idan har shi ne sunan mu toka." Babba ya ce, "Ba zan bari hakan ta faru ba. Yanzu daga nan zan je jejin Fire, za mu je ni da Aziza, zan je na haƙo ƙayana don na san taya zan taimaki yankina da kuma yarana." Babba Mande ce, "Magaji, haƙowa fa ce, aljanu da mayu akwai su da yawa." Arɗo ya ce, "Buhun bala'in bunjo gwanda haƙo aljanu da mayun da Magaji ya kulle, don ba ƙaramin babban shaiɗani ba ne Banjo. Ko ka manta ɓarnar da Banjo ya yi kafin Magaji ya kashe sa?" Taya kuwa zan manta, Arɗo, bayan duk ahalina Banjo ne ya kashe su?" Babba wanda ke goge gumi ya ce, "Aziza tana tare da ni, don haka yanzu a gaya wasu Sarki Cibado halin da ake ciki, sannan a cewa yara da manya kar wanda ya fito ko da ƙofar gida ne, domin kasan aljanun da aka ɗaure duk wanda ya samu damar guduwa zai fito ne da haushi da ɓacin rai na ɗaure sa da aka yi na tsawon shekaru. Don haka duk waɗanda suka samu za su buge su ne. Ya Wuro, Inna Wuro, ku kula da Jamila. Aziza, muje." Aziza ta amsa da to Babba a sanye abin tausayi. Za su fita Hajji ta kuma sa kuka tana salati don ita kaɗai ta san abin da yake damunta. Su Ya Wuro da Inna Wuro suna danne ta, yayin da Arɗo ya ce bari ya je wajen Cibado su zanta akan al'amarin. Allah sarki, wannan kenan. Ɓacewar Azima jejin Haye ta nufa, tana kan ihu, fatar jikinta na mata zafi sosai. Zubewa ta yi a ƙasa tare da furta, "Karyanka, na ce ka yi karya Magaji, fansa ne dai sai na ɗauka, amma na rasa me yasa kake galaba a kaina tun tsawon shekara 20, yanzu ma so kake yi ka sake kashe ni? Ina, hakan ba zai yiwu ba. Dole na maka mugun taɓo ta hanyar ci gaba da rayuwa a gangar jikin ‘yarka Azima." Wannan murya na gama fitowa ta ɓalli gashin kanta ta sa a baki, nan ta ji saukin raɗaɗin. Sannan ba tare da ɓata lokaci ba ko dogon tunani ba, Azima ta ɗauki hanyar barin alkaryar yankin Kwana don ta shiga jejin, don ta shiga cikin gari ta cika burinta na tarwatsa jama'a da hana su kwanciyar hankali. Babba da Aziza suna isa jejin Firi, ba ɓata lokaci Babba ya fara haƙo abin da ya binne. Yana gab da gama cirowa ya kalli Aziza ya ce, "Kin shirya?" Aziza ta gyaɗa kai game da cewa, "Eh Babba, a shirye nake." Nan Babba ya fara, yayin da Aziza ta ɗaga hannu sama ta fara haɗa wani bakin guguwa mai cike da rami don tare mayu da aljanu, ya kasance ko da za su gudu kaɗan ne. Da ƙarfi Babba ya fizgi wani abu kamar irin akwatin ƙarfe na tun tsawon wasu shekaru, yana fisgowa take wani mahaukacin guda ya tashi wanda ba iyakar jejin Firi ba, dukkanin jeji sai da ya amsa tare da dukkanin mutanen yankin Kwana. Babu wanda bai ji wannan gudar ba. Aziza na tsaye sai haɗa zufa take yi yayin da take riƙe da wannan bakin guguwar wanda ta riƙe aljanu da mayu. Ganin halin da take ciki, da sauri Babba ya buɗe akwatin wanda da ka gani ka san ya daɗe. Nan ya ɗauki guru da layarsa ya maida. Allahu akbar, Babba an tuna baya. Duk wani abu da Babba ke amfani da shi sai da ya ɗauka. Na ɗaurawa ya ɗaura, na sakawa ya saka, na mannawa ya manna. Ya fito da wani tulu mai marfi, yana fiddowa ya sake kama wasu aljanu da mayun ya rufe, yayin da wasu suka gudu. Aziza na sakewa ta zube sumammiya. Babba bai damu da sumar da ta yi ba, dan na wucin gadi ne. Ta ma yi namijin ƙoƙari, don ko shi iyakar abin da zai yi kenan. Kuma da ba don ita ba, Da yana hasko abin nan ba tare da an riƙe su ba, bala'in da za ta kunno kai yankin Kwana sai Allah. Babba na ciro kayansa ya haɗa wasu turare guda biyu wanda suke kamar dutse mamulmulan leka, sunan Azima da Aziza ya rubuta a kai. Nan wani haske ya bayyana na Azima ya fara gani, nan ya hangi banjo a gangar jikinta. Azima a sume take, wasu hawaye masu zafi ne suka wanke wa babba fuska. Sannan ya duba taurarin jikin Aziza, nan ya ga Bahula ce ke rayuwa a jikinta, sannan ita an maida ta macijiya, ba wani ke rayuwa a jikinta kamar Azima ba. Cikin ruɗu da tashin hankali babba ya watsawa Aziza wani farin ƙasa, nan take ta sauke ajiyar zuciya ta farka. Ya ce, "Aziza, mu je gida." Girgiza kai Aziza ta yi ta ce, "Babba, ba zan je gida ba har sai ka gaya min waye Banjo da Bahula." Babba ya ce, "Yanzu ko zan gaya miki Aziza, yau zan baki labari." Lalle Allah sarki, wannan kenan tabbi jamca kwakiya. Shin ya za ta kaya ne idan babba ya bawa Aziza labari, taya za a raba su da wannan bala'i? Ga shi Azima ta bar yankin Kwana ta doshi hanyar shiga gari. Dukkanin wasu manyan tambayoyi yana sauran shafuka da suka rage a gaba. Don jin ci gaban kuma kasance tare da Ɗan Salma duk wanda muke tare kuma ɗaura. Ina sauraron ka babbana. Miƙewa tsaye babba yayi, ya juya baya gami da mai da hannuwansa baya. Ya yi tsayuwar da jaruman maza ke yi wanda suka yarda da kansu. Ya koma ainihin asalin magaji bawansa, sannan ya ce, "Aziza, a da an yi wani mutum jarumi, sadauki, jajirtacce, tsayayye, marar tsoro da fargaba da tare dukkanin wani faɗa. Kin san ana cewa ba a faɗa da aljani ko? To wannan mutumin yana yi, wanda a yanzu shi ke tsaye a gabanki, wanda wannan mutumin mahaifi ne a gare ki da kuma ‘'yar uwarki Azima. Kamar yadda kika sani, Ardo mahaifina ne, wato kakanku. Inna Wuro mahaifiyata ce. Wasu daga mutanen yankuna suna faɗin cewa na yi gadon Ardo a lokacin yana saurayi, amma kin san me Ardo ya ce?" Aziza ta kurawa babban ta ido, tana yi masa kallo kamar ba ta taɓa ganinsa ba. Dan gani ta yi gabaki ɗaya ya canja mata, ya tashi daga babbanta da ta sani ya koma wani mutum daban. Ta girgiza kai alamar a'a. Babba ya ɗora da cewa, Ardo cewa ya yi ni ɗaya ne tak a wannan yankin da ma sauran yankuna, babu na biyu na, domin kuwa baiwata daga Allah ne. Tun ina yaro nake mu'amala da aljanu, sannan nake taimako. A taimakon da nake yi ba iyakar mutane ba, har ma da aljanu. A lokacin na shiga yankuna da dama don kaiwa wasu ɗauki. Yankin Kwana ta shahara, ta yi suna ta sanadina. Tun a lokacin nake cin karo da abokan gaba da makiya waɗanda ba sa sona saboda farin jinin da na yi a wajen 'yan mata. A lokacin babu wani kyakkyawan jarumi kamana. Shi yasa na ƙara yin bakin jini. Mahaifinku, amin mahaifiyarku, kamar yadda kuka sani, ya ce ga kanwar Ardo wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Jumala yarinya ce mai kunya da nutsuwa da hankali da sanin ya kamata. Tun ranar da na je gidan Inna Kabo na ganta, na ji na kamu da santa, amma ban san ta ya zan bayyana mata ba. Jumala ta taso ne a babban gida wanda suke da irin iyalai masu yawa, wanda a yanzu Jumala ita ɗaya ce ta rage a danginta. Duk Banju ya kashe su. Kasa haƙuri Aziza ta yi ta ce, "Baffa, me dalilin Banjo na kashe mutane? Sannan na ji Baffa Mandima ya ce shi ya kashe masa ahalinsa. Sannan wane ne shi Bahula ɗin?" Bahula mace ce ba namiji ba ne Aziza. Saurin me kike yi Aziza? Za ki san komai a yau. Duk wani jeji babu wanda bana shigansa da ikon Allah sannan na fito lafiya ba tare da wani abu ya same ni ba, domin na yi imani da Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa manzon Allah ne. Na yi karatuna ne a wajen wani babban malami a nan yankin Kwana mai suna Malam Shaini, wanda shi ma a halin yanzu baya raye. Banju ya kashe sa shi da ahalinsa. Kenan babba, yawancin mutane Banjo ne ya kashe su? Juyowa babba yayi ya kalli Aziza, sannan yayi wani murmushi ya ce, "Kisan da Banjo yayi ba zai kirgu ba, don zan iya ce miki a cikin kashi 100 na mutanen yankin Kwana, Banju ya kashe kashi 40. Banju mugu ne. Na kasance ina shiga jeji don nemo ganyayyaki na haɗa magani. Akwai wani jeji mai suna jejin Bingel. Hakika har kwanan gobe ban kara shiga jejin Bingel ba.
Kenan Babba, akwai jeji mai suna jejin Bingel? Babba ya gyaɗa kai. Eh Aziza, akwai. A wannan jejin ne na tafka babban kuskuren da ban taɓa yi ba a rayuwata. Ko kuma na ce ya haɗu min da har da tsautsayi, don a wannan jejin ne tsautsayi ta haɗa ni da Banju. A da ban san wani abu mai suna tsoro ba a rayuwata. Banju shi ne mutum na farko da ya fara shuka min tsoro a zuciyata. Ba don komai ba, sai don ikirarin da ya yi a kaina da mutanen yankina a sadda zan kashe shi. Ba don komai na tsorata da Banju ba, illa ta'adi da ɓarnan da ya yi a yankin nan. Ranar wata Laraba ba zan taɓa mantawa ba, na je jejin Bingel don nemo wani ganyen magani da zan haɗawa in na kabo mahaifiya ga Jumala. Hajjarku ciwon kafa ya saka ta a gaba. A lokacin kuma an gano cewa ina son Jumala, ita ma kuma tana sona, har an fara maganar haɗa mu aure. Na shiga jejin Bingel har na fige ganyayyakin zan fita da shi kenan. Duk lokacin ina tare da addana, kin san Fulani da takobinsu suke yawo, ni kuma har da kifiya nake yawo. Kifiyata kuma tana da guba a jiki, saboda shige-shigen da nake yi na saka rayuwata a hatsari. Dole na dinga tafiya da kariya, duk da na san ni Allah shi ke kare ni. Kifiyata ba mutum ba, duk wani abu da zan harba da shi sai ya mutu, walau na harbi aljanu ko mayu ko wani dabba, kai ko ma me da kika sani. Na juyo zan bar jejin Bingel, ban ankara ba na hangi wani zureren jelar maciji mai cike da ban tsoro. Dama kafin nan a kwanaki muna samun koke-koke daga makotan yankuna akan saran maciji wanda nike zuwa dubawa. Saran macijin kuma ya fita daban da sauran macizai da na sani. So ganin wannan macijin da ke zuwa, ban tsaya dogon tunani ba saboda na ɗan firgita, na ciro kifiyata har uku na saita macijin na harba. Kin san wa na harba? Da sauri Aziza ta girgiza kai. Bahula, wanda kanwa take a wajen Banju, wanda yake haukan santa yake ji da ita. Ban taɓa sanin suna rayuwa a wannan jejin ba, sannan ban san cewa aljanun macizai ne ba. Ni dai na ga babban maciji kuma na harba. Ina harbinta nan na ga abin da ban taɓa gani ba, wato nan ta rikide ta zama mutum. Kifiyar da na harbe ta da shi ɗaya a ƙirji, ɗaya a wuya, ɗaya a baya. Kafin na farga da abin da na aikata, nan na ji ihun Banju yana furta Bahula, wanda sai da jejin Bingel ya girgiza. A lokacin da Banju ya zo ga kanwarsa Bahula, ina tsaye ina kallon ikon Allah, yayin da lokaci ɗaya na jikina na rawa. Ko a lokacin da Bahula za ta mutu, sai da ta ce wa Banju don Allah ya gyara halinsa na mugunta. Ba ta so a sake koransa a wannan jejin kamar yadda ya buwayi asalin garin da suke a jejin aka kore su ta hanyar yi musu turaren barkono, don tun asalin Banju mugu ne fiye da misali. A lokacin da na ga haka, na matso kusa ina mai ba wa Bahula haƙuri. Murmushi ta min, bakinta na fitar da bakin jini, ta ce min ba komai, ta san ba da gangan na yi ba. Sannan ta roki alfarma akan cewa na bar ɗan uwanta Banjo ya yi rayuwarsa a jejin Bingil. Sun taso tare kamar yadda aka haife su tare, don su ma 'yan biyu ne. A hannun Banju Bahula ta cika. Bahula tana mutuwa Banju ya hau kuka. Ina ba su haƙuri don babu taimakon da zan iya yi wa Bahula, don gabaki ɗaya guba ya gama shigarta. Hakika ni ma na yi kukan kuskuren da na aikata, nan na rinka ba wa Bahula haƙuri, amma abin da ya ce min shine shi baya mantuwa kuma baya yafiya. A lokacin Banjo ya yi yunƙurin kashe ni amma ya kasa, yayin da ni kuma na gudu. Ina zuwa gida ban yi nauyin baki ba wajen faɗawa mutane abin da ya faru ba. Tabbas a lokacin mutanen Kwana sun tsorata matuƙa, inda aka yi cincirundo aka je aka ba wa Banju haƙuri, amma ya nuna sam ba zai hakura ba. Bayan kwanaki 2 da faruwar haka, nan yankin Kwana ta koma mace-mace na hayaniyar mace-mace ta hanyar kisan maciji ko kuma kisan gilla ta sanadin wani gurɓataccen guba wanda Banju ne ke yi. A kwana 2 Banju ya kashe mutane sama da 100 a yankin Kwana. Nan fa zaman lafiya da kwanciyar hankali ya kare mana.
Allah sarki, wannan kenan. Kai, banjo. Duka duka anan zan dakata, sai mun haɗu da ku kawai a ci gaba da labarin namu littafi na gaba. Don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma mai son farin cikin ku kullum da koyaushe. Kuma huta lafiya.